Immediately naga ana ta cire kuɗin nan, da banki sun yi responding to me immediately a daidai lokacin nan, wallahi da kuɗin nan bai zai fita ba. Amma banki, they refuse to respond, sun ce, "We cannot block your account at the moment." Wannan wani irin shashanci ne da wawanci na banki da za su ce they cannot block your account at the moment, bayan kun san cewa ana cuta da anything can happen, da ko za ka kaɓata da account ɗinka ko barayi su sace maka ATM, kana so ka yi blocking, a ce you cannot block your account at the moment. At the moment, wannan ina tana at the moment ɗin rai na ɓaci yake, wallahi tallahi.
Tun first week of the end of October zuwa November ne na fara ganin account ina kamar ana ta abubuwa ba daidai ba. Haka nan kawai na zuba kuɗi kawai sai in ga kuɗin daga naira kaza sai dawo kaza, zai karu, zai ragu, irin dai ana ta irin wasa. Na cika banki kenan. Na kira banki, na kira Sterling, na kira GT, na ce ya na ga kamar ana wasa da kuɗi, sai a kwashe kuɗin mutum, sai su ce wai wallahi suna upgrading ne, upgrading da suke yi ne shine yake ta sa unstable bank statement, bank balance. Na ce to shikenan. So a ranar da na shigo Abuja, na hau Uber, na kai inda zani. Da na kai inda zani, zan cire wa mai Uber kuɗi akan mai transfer, ko sai aka samu insufficient fund. Na ce ban gane insufficient. Ina buɗe account ina sai na ga account ina ya reading ko naira da 2,000 ko 2,000 da wani abu. Sai ha hankali na ya tashi. To that's the first lokacin da na fara realizing cewa akwai matsala. Mai a nan take da dare na kira bank management ina, na ce ya na ga zan bawa Uber kuɗi ko sai na ga duk kuɗin da ke account ina babu shi, an sa insufficient fund. Sai ce wallahi upgrading ake yi, za a dawo da shi can. Na tsaya, na tsaya, na tsaya, kawai sai na ga kuɗin ya ɗan ƙaru ko da 10,000 ne. I don't want to disclose kamar amount na ne a cikin account na a lokacin nan. Na samu dai na sallami Uber, amma ranar ban yi bacci ba. Duk in na juya kaɗan sai in duba bank statement ɗina, in na juya kaɗan sai in duba account ɗina ko kuɗi na zai dawo. Na ce to na shiga, gashi an biya, akwai kuɗaɗen artist da zan biya wajen miliyan 10 sha wani abu ba da ke cikin account ɗin ba. Wannan na artist ne ma da zan biya su na wani aiki da muka yi a Abuja a lokacin nan. To na rasa ya zan yi, kowa zai kira ni, "Hajiya Mansura, mun ta baki turo mana da kuɗin mai, baki turo mana da kuɗin." Na rasa ya zan musu bayani cewa fa duk kuɗin nan fa babu shi a cikin account ɗina. Haka dai na samu wani account ɗin na yi musu transfer, na bibiya duka wannan kuɗin nan a lokacin nan, don ba na su ba za su iya fahimta ba. Da dole za ka bayani a dai lokacin nan, gani zai kamar cuta kake son ka yi, ko kuma zai ga tunanin cewa ai shi bai taba ji a cewa ko ka waye gari ko ba kuɗi a cikin account ɗinka ba. Na yi wannan. So na zo na dinga da aka rubuta email, aka yi waye, daga baya dai suka damu da kuɗi, amma ba duka kuɗi ba, suka dawo da abin da za su iya ɗauka. Duk da na ci gaba da bibiyar kuɗin, wani lokaci sai ka an dawo da 170, wani lokaci sai ka an dawo da kaza, aka da ake ta yi. To abin da dai yana ta faruwa dai haka nan, ina ta duk sanda na kira banki sai su ce min ai upgrading suke, upgrading din da suke yi shine yake kawo duka wannan matsalan. Sai last week akwai kuɗi da aka tura min na wani kaya da aka siya a Kwari. Da ka kusan ina sayar da kaya, ina da shago da nake sayar da kaya. To wani lokacin ko ban da kaya, nakan yi wa mutane shopping a kasuwa haka, za a turo da kuɗi, zan je in siya musu, in sa musu a mota, in tura musu. Don wani lokaci ka san ka tura mutum kuɗi wanda baka sani ba, kai zo cinye maka kuɗi. Sun tura min kuɗi, kuɗi na ya shigo da daddare. To wanda zan tura kuɗin ce kai dare yayi, bari in bari gobe da safe na tura mai da kuɗi. Ina tashi da safe akan ina ya da 6000, 6000 wani abu sterling ina kenan. Na ce a'a, 6000 wani abu. Na ce to shikenan. Ita wacce zan tura kai ta kira ta ce ai yanzu ba wanda ya kira batun kaya. Wanda zan ba da kuɗi in anshi kaya a kuɗi shi ma ya kira ya ce, "Hajiya, har yanzu ba ke aiko da kuɗi ba." Na ce to wallahi kai dai zan yi maka bayani, wallahi na tashi da na ga ba kuɗi a kan tsina, amma ita wacce ta tura da kuɗi ta in na gaya mata hakan za ta ji ba ta ji ba dace wani da ta yarda da ni ma kuma na yi mata ina so in cuce ta. Zan ce abin da za a yi, bari ta in kira a bani aron kuɗi in yi wannan transaction ɗin in gama. Aka biya, aka yi wannan. Na kira banki, na ce da Allah a taimaka mu ga halin da nake ciki ba. A daren to da na yi magana nan da asuba na tashi, ina yawan tashi ƙarfe 3 zuwa 4 haka. So na tashi, ina tashi kawai na ga wayata tana ta blinking blinking kamar message na ta shigowa. Ina buɗewa kawai sai na ga ana ta cire, ana ta turo min da ai ake ce ana ta turo min da balance, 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 cewa an cire kaza, an cire kaza, an cire. A'a, sai na so sai na fara ƙoƙarin, akwai lambobi da aka bayar na blocking, sai na fara ba da, na fara danna number na fara danna na yaki. Na shiga cikin app na danna cewa ai blocking din ATM dina, shi ma suka ce ai we cannot block your account right now. Na zo na shiga, na kira number waya, na kira number waya, na kira number, suka ce su ba they are unavailable, amma in tura email. Na tura wa Kiki ko Kiki suke cewa Sterling, na tura da email, shi ma suka ce okay, they will get back to me. Na rasa ya zan yi, gashi tsakar dare, gashi mun shiga weekend. A haka dai kuɗin nan yana ta reading din wannan 6000 na ce muku alert ɗin nan, to alert ɗin balance kai na 6000, to balance ɗin 6000 ɗin na kawai na dinga gani balance ɗin 6000 ko an cire kaza, an cire aka kuma kuɗin ma a haka ma ba duk kuɗin da aka cire na ga alert ba.
Dan na kusan sati yanzu bana ganin alert. In aka ciro mu turo mu da kuɗi, ba zan gani ba. In aka cire, ba za a ga alert ba. Banki ta hana ganin. Na san ba ni kaɗai bace ba, domin wannan case din mutane sun fi, ina ji rabin Najeriya sun going through wannan abin da nake faɗi ɗin nan. Ba ka ganin alert, ba za ka ga a balance ɗinka ba. Duk inda za ka bincika ka duba account balance ɗinka, banki ba za ta nuna maka ba. Ana ta fama da wannan abin. To kaga yadda aka bi aka cuce ni. Da banki sun yi responding to me immediately naga ana ta cire kuɗin nan, da banki sun yi responding to me immediately a daidai lokacin nan, wallahi da kuɗin nan bai zai fita ba. Amma banki they refuse to respond, sun ce we cannot block your account at the moment. Wannan wani irin shashanci ne da wawanci na banki da za su ce they cannot block your account at the moment, bayan kun san cewa ana cuta da anything can happen, da ko za ka kaɓatar da account ɗinka ko barayi su sace maka ATM, kana so ka yi blocking, a ce you cannot block your account at the moment. At the moment, wannan ina tuna at the moment ɗin da raina ɓaci yake, wallahi tallahi. Ba ni da abin da zan ce musu sai dan ce to su taya ni da addu'a, dan na san kuɗin da gaskiya da banki suke nuna min, gaskiya kuɗin nan ba dawowa za ta yi ba, domin a ta ATM ɗina aka sa lambobin ATM ɗina da waye da waye aka kwashe kuɗi. Abin da banki take nuna cewa su ba su da alaka. Sannan kuma yanzu haka inda nake maka magana nan, ina cikin GT Bank haka, an fito da bank statement. Bank statement da aka fito aka ga cewa dan na yi blocking cewa kar a sake mun transaction, an nuna alamu, zan tura maka da evidence ɗin ka gani. An nuna cewa ni na ce a yi unblocking, a yi unblocking din web payment. Ni ban ce a yi unblocking din web payment ba, amma banki ta tabbatar gashi na a cikin bank statement cewa an yi unblocking. Bayan na sa a yi blocking, an yi unblocking din web payment. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya bankin Najeriya gaskiya akwai sake. Gaskiya bankin to me amfani OTP? Me amfani OTP da kuke aikawa? Me amfani 2 or 3 way verification? Me amfani duk wannan abubuwan? A dinga cire kuɗi ku ce wai ni ban ji ban yi tamfo ba, ku ga hoto fuska ta ba, ku ce wai ni na ce, ku ce ni na ce. Gashi nan an ciccire kuɗi, wani na ce a yi unblocking. Those people are still using my account. Ko jiya da nake maka zance da su da a cikin ₦404 da suka ban mu jiya da dare da yamma, sai da suka sake cire duk ₦130 a ₦400 ma da ya rage account ɗin. So they still have access to wannan account ɗin na, suna da access. Kuma na da na posta a social media don in jawa mutane kunne, in ja musu cewa ATM din su a su in suna da shi online su cire shi, sannan kuma su daina bawa 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko ma'aikatansu ATM ɗinsu. Sannan kuma abu na uku kuma, sai mutane sun zama very very careful da web payment a yanzu. Gaskiya web payment is a scam. Mutane sun zama very careful da shi. Ko da na sanar a page na nake cewa da halin da na shiga gaba, don akwai mutane da suka bani aron kuɗi, akwai mutane da kai suka sa min kuɗi a account ɗinsu, akwai wanda ya kamata ni payment, ni ƴar kasuwa ce, akwai wanda suka aiko da kaya da zan biya su kuɗin kaya da suka aiko. Dukka ga baki ɗaya ba ni da way, ba ni da hanyar da zan bi in yi duk wannan abubuwan. Amma na ga comments ɗin mutane, mutane sun fi nawa, kowa cewa ke mu ma haka, mu ma haka, mu ma abin da aka yi mana kenan. To that means ba ni kaɗai ce aka yi wannan ba. Ni ce zan iya fitowa media in fito in kawo kuka, gwamnati ta kawo mana ɗauki a bankunan mu na Najeriya ɗin daga baki ɗaya, gwamnati ta kawo mana ɗauki a taimaka mu. Wallahi ga wata baiwa Allah na tana kusa da ni, salarin ta aka zuba, ana zuba salarin banki ta kwashe, ana zuba salarin ta banki ta kwashe salarin ta da gashi na a bank statement, gashi na matar tana na ita ma hankalinta a tashe. Eh, wannan wani irin rayuwa ne? Shi kenan, we are not safe, we are not, ba hanyar da gwamnati za ta iya bi su kawo concrete hanya da hackers ba za su iya shiga banki ba. Banki a ce irin banki na Najeriya, a ce ga baki da hackers a saƙon guda za su shiga su sace kuɗi, su kwashe kuɗi. Eh, a ce su Opay, su Moniepoint har suna neman su bi ainihin bankin mu ƙarfi. Haka suna da ake kama su ake kai su prison, ya kamata a kawo su aiki a bankuna ne, a ciro su a banki, tunda sun san access din. They know the access to open it, they will know the access to close it. A duk haka suna da aka kai prison, in a Turai ne aiki za a ba su a bankuna, amma ana kama su ana kai su prison. In aka kai su prison ba shi kenan ba, wani ba sake tasowa zai yi ba.